Bismillahirrahmanirrahim. Ungozoma, babi na 9. Idan ba ku manta ba, bayan mun tsaya a inda ya ce, "Ungozoma, kin manta biki yanke mini cibiyar ba." To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Cewar jaririn nan da suka yi arangama da shi a gidan Malam Mammani. Idanunta ta mayar ta rintse da ƙarfi tana fatan Allah isa a cikin mafarki ne. "Kin binne uwar?" Ya faɗa cikin murya ‘yar ƙarama kuma cikin raɗa da alama ma ita kaɗai ce take jin magana. Wayyo Allah! Ni ina ganin na baro ka a can gidan, ashe sai da ka biyo ni nan ɗin ma kenan. Kenan tahowar tawa ya zama duk ɗaya, wai an ce da karuwa hayo gado. Hannun da ya ɗora mata cibiyar jikinsa ta ɗaga ta warɓar gefe. Dungurawa ta yi cikin azama ta bar shi akan katifar da rarrafe take tafiya. Tana fatan ta samu mafaka a wajen mai gari. Ko ma menene ya same su tare. Da yake a gigice take sai ta faɗa kan Salele da yake baccin sa mai nauyi. Cikin abin rufarsa ta shige ta maƙalƙale shi, gabanta yana faɗuwa. Salele kuwa bai ma san ana yi ba, wai kunu a maƙota, don haka baccinsa yake hankali kwance. Hannu Gwaggo ta kai za ta ƙanƙame Salele, duk a tunaninta mai gari ne. A tsakiyar kansa wanda ya tara suma ta miƙa hannunta. Wani irin ɗebe wuta Gwaggo ta yi tana karanto salatin Annabi a zuciyarta. Don ta san dai duk firgicewar da ta yi, to kuwa ba za ta kasa shaida kan Salele ba. Bare kuma kan mai gari mijinta da wanzami ya salallale shi. Da sauri ta janye hannunta ta bankaɗo abin rufar ta tashi zaune. Allah ka mini aikin gafara ni Ramma. Ina zan kai abin kunyan nan idan aka kama ni kwance da jikana? Kuma na san mutane duk bayanin da zan musu ba za su fahimce ni ba. Allah na tuba. Allah na tuba, ko giyar wake nake sha mai zan yi da wani Salele. Ta faɗa tana taɓe baki kamar an ce ta duba gefenta. Ai kuwa sai ganin jaririn nan ta yi a tsugunne. Wani yawu ta haɗiye tana jin wani mugun tsoro yana dirar mata. Kafin cikin sanda ta fara jan mazaunai domin neman inda za ta ɓuya. Ganin kamar aman ba zai mata ba sai ta fara murginawa daga kwancen. Cikin azama ta samu nasarar afkawa cikin abin rufar Taju. Har lokacin a zatonta mai gari ne. Garin ƙanƙame Taju ta taɓo belt ɗin da ke jikinsa da ya yi ɗamara da ita. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni Ramma me ya same ni yau? Daga in shiga bargon wannan sai in fito in shiga na wannan. Kuma har yanzu ban dace da samun bargon mai garin ba. Haka kawai na ji hannuna ya taɓo belt. Banda Allah ya taimake ni yaran nan suna bacci mai nauyi. Ai da ta ji sai ya ce wani abu na zo nema a wajensa. Yo ko bai faɗa da gaske ba ya faɗa da wasa don ya bani kunya. Ta faɗa tana yayyace lulluɓin ta fito daga can gefe ta hangi mutum ya yi goho wanda take kyautata zaton mai gari ne. Don dama dai ta san su kaɗai ne a ɗakin. Wurinsa ta nufa ganin jaririn ya rarrafo yana binta duk inda ta yi. Mai gari kuwa shi saboda yadda gefen fuskarsa yake masa raɗaɗi. Shi yasa sai kawai ya yi goho haɓarsa a ƙasa, a haka yake baccin. Gwaggo tana ƙarasa wajensa da rarrafe waiwayawar da za ta yi don ta hango jaririn. Sai kuwa ta hango shi ya kusa ƙarasowa wajen. Da baya da baya ta fara ja. Bata san ta ƙarasa inda mai gari yake ba, don haka tana zuwa sai ta bangaji mai gari da yake durƙushe ya yi goho yana baccin wahala. Don babu jin daɗi a baccin nasa ko kaɗan. Mai gari jin an bangaje shi dama ba wani dogon bacci ya yi ba. Jin an warɓar da shi daga gohon ya faɗi wance kakar. Sai tunaninsa ya tafi cewar Laila ce wata tusar ta matso ta, shine ta ƙara dawowa za ta yi tusar a kansa. Ya Allah kai mini alam na shara laka sadarak. Allah mugun ji mugun gani, Allah ka kare mu. Mai gari ya fara rattabo addu'o'in a zuciyarsa. Wasu ƙwallon tausayin kansa yana gangaro masa don ya san tabbas ya zama abin tausayi. In ma bai zama gawa ba. Gwaggo hannu ta kai ta rafko kan mai gari da ya sha aski rantal ta shiga murzawa. Tana mutsuka tamkar tana shafa masa mai. Mai gari duk shi tunaninsa Laila ce take son samun saitin inda za ta zauna ta saki iskar tusar ta kamar wata bodar. Wayyo Allah, ki yi wa Allah Laila kar ki saki wannan iskar. A rada ina ga kan nan nawa zai iya tsagewa saboda ƙaran tusar. Ya faɗa a zuciyarsa yana jin kamar ya kamo ta yi ta duka. Gwaggo jaririn ne ya tsalle ya sauka akan cinyarta. Don haka sai ta muskuta cikin tsoro ta yi zaman ‘yan bori akan ƙafafuwan mai gari da yake yashi a gefe, fuskarsa har lokacin rufe da mayafin da ya rufa.
Jin Gwaggo ta faɗa kan ƙafafunsa da duk tunaninsa Laila ce zuciyarsa ya ce, shikenan kuma sai yadda hali ya yi, wai agola ya saci motar mai gida. Wataƙila ma ni da ƙafafu sai dai in gani a jikin mutane. Yo wannan matar tunda ta hau kan ƙafafuna ai na san sai dai a riƙa saka ni a layin guragu. Dan na san dai ƙafafuna ba za su amfani ba sai dai a yanke mini su a bar mini dungulmi. Ya faɗa a ransa yana raya cewa shi bai taɓa haɗuwa da wannan iftila'in ba. Mai gari tashi kar a maimaita yaƙin Badar a kanka. Gwaggo ta faɗa kamar ta rushe da kuka. Ɗif mai gari ya yi jin maganar matarsa don sai a lokacin ma ya gane nauyin da yake ji akan ƙafafun nasa. Ba shi da wani yawa. Wani tsaki ya ja tare da tashi zaune ya wance kalar da Gwaggo daga kan ƙafafunsa da faɗi gefe guda. Ya shiga kiciniyar buɗe fuskarsa da mayafin duk da ya tattauye a jikinsa. Ya miƙa hannu ya ɗauko fitila ya kunna haske ya gauraye ɗakin. Gwaggo ya gani ta yi reran tana karanto Fatiha da salatin Annabi. Don irin warɓarwar da mijin nata ya mata sai da ta ci tamkar wanda aka cillo ta daga saman bishiya. Yadda ƙashin gwiwar hannunta da kanta ya guma a tsakar ɗakin da ko shimfiɗa babu. Ke dai wallahi Ramma ba kya mutuwar tsakar ɗakin ki sai ta wani. Dama wannan jikin nawa akwai ya babu kakar wajen uba. Da nake lallaɓawa sanadin hawan ƙawarar da shigegiyar matar can ta mini jiya. Shi ne kika zo za ki hau kan ƙwabnina da tsakar daren nan? Saboda neman sababi don ba da uwar kishiya? Ni ba ma wannan ba ne abin da ya ɓata mini rai yadda kika saka zuciyata bugun lugude da faɗuwar gaban da na riƙa yi. Da za a yanka jikina ko ɗigon jini ba za a samu ba. Saboda yadda na razana duk tunanina matan nan ce ta ƙara kawo farmaki domin ta saki tusarta akan ƙafafuna. Da in ban da son a sani gaishe da uwar miji a kasuwa, a ce wai tusa wannan idan za a yi ba za a yi ta a sirri ba. Sai an taho yawon bankaɗa a zaune mutane kamar wasu kiyashi za a sake ta. Mai gari ya shiga faɗa yana surfa masifa amma har lokacin tsorace yake don bai gama wartsakewa daga tsoratar da ya yi ba. Sai dai duk da haka a hankali yake faɗa don kan Laila ta jiyo. Yo ana tsoron kaɗan mayya ya ce daga ni har uwata. Gwaggo ko kallon mai gari ba ta yi ba, hasali ma idanu take wuwwurgawa. Domin ganin inda jaririn yake sai sakin numfarfashi take tamkar wacce ta yi tseren gudu. Don ko maganar da mai garin yake ma ba ta fahimtar komai. Ita kaɗai ta san abin da take ji. Wai ba magana nake ba, kin bar ni sai zuba nake kamar bishiyar kanya. To wallahi kar ki ƙara zuwar mini shimfiɗa tun da dai yanzu kin san ba mu kaɗai ba ne a ɗakin an kwamutsa mu a ɗaki ɗaya da ƙartun samari. Har lokacin bata furta komai ba zaune take da ƙyar tana jin tamkar an bubbuga mata taɓarya a jiki. Tana tashi ta ci gaba da ƙarewa ɗakin kallo amma abin mamaki wai kwalli a ido. Babu alamar jariri babu dalilinsa. Wasu nan nauyin ajiyar zuciya Gwaggo ta sauke ƙwarara a jere guda uku. Sannan ta shiga haɗiye yawu mukut. Wai haka kawai kin tashe ni daga bacci kin mayar da ni sauna kira mana shashasha. In ga sakare ku taho tare sai wani ciccire idanu kike kamar an kama kwarto a ɗakin sabuwar amaryar da ta cika sati da tarewa. To wallahi idan matan nan ta jiyo hayaniya ta tashi ta zo yin tusa sai dai ta murtsitsike ki. Ya faɗa yana aika mata harara. Haba, kai baka san dalili ne yake sa a leƙa gaban suruka ba? In ba akwai abin da ya kawo ni ba mai zai sa in zo wajenka a silsainin daren nan amma ka balbali ni da masifa. To dama in ba dalili ba mai zai sa a leƙa tsiraicin suruka? Mai zai sa ni faɗuwar gaba ma? Wannan kuwa amma dai in ba wajenka ba ina zan je tun da kai ne mijina? Yanzu dai da kika zo a gigicen nan kamar an biyo ki sai wata fiske-fiske kike kina kalle-kalle. Kamar a ce kulle ki ce cas. Menene ya tsorata ki? Mafarki na yi ta samu kanta da shirga ƙaryar da bata shirya ba. Mafarki kuma? Yanzu akan mafarkin ne kika zo kika ɗaga mini hankali kamar dai an aiko ki? Kai dai bari mai gari, ai kawai wata tattabara ce na ga tana bina a guje. Gwaggo ta samu kanta da faɗa. Aikin banza a tattabara menene abin tsoro ni na ɗauka ma zaki ne ko kura suka biyo ki. Ko baƙin aljani ko dai fatalwa. To sai ki koma ki kwanta don ni ba zan zauna zaman asara ba in ji ban rintsa ba garin Allah ya waye. Waccan basamudiyar ta hana ni. Ya faɗa yana lallaɓa ya koma ya yi gawansa tare da rufa da abin rufarsa.
Yo menene marabar dambe da faɗa? Jaririn da ya fito ta cikin uwarsa ya ƙara komawa. Yanzu na dawo gida ya zo ya tashe ni tsakiyar dare in masa yankan cibiya in binne uwa. Ina lafiya, ai sai dai a taya ni addu'a. Gwaggo ta faɗa a ranta a fili kuma sai ta ce, Allah sarki, ni ma komawar zan yi in kwanta tunda na ga mafarki ne ba gaske ba. Ta faɗa tana lallaɓawa ta koma ta kwanta a katalalliyar katifar cike da tsoro. Baccin da bata ƙara komawa ba akan kunnuwanta aka kira assalatu. Sai dai sa'a ta ɗaya bata ƙara ganin jaririn ba. Su Salila kuwa babu wanda ya motsa, duk bidirin nan da ake sai shakar baccin su suke. Washe gari kowa a tsorace yake da Laila, ita kuwa sai ta yi kamar ma bata san abin da suke yi ba. Haka ta saka Salele da Taju suka kama manyan ragunan mai gari turƙaƙƙu har guda biyu aka kai kasuwa aka sayar. Buhun shinkafa aka sayo da komai na buƙata da babu a gidan. Gasar koko ta Gwaggo da take ajiyewa ta kwana biyu. Laila ta saka aka dame kokon a ƙatuwar tukunya na kwano guda. Aka dama aka karɓi kuɗin suga a gun mai gari da yake ƙunshe a ɗaki yana ɗan mammatse hawayen takaicin ragunansa da ya ci buri a kansu. Sai ga shi rana ɗaya wacce ta fi shi ta sayar ta yi sayi shinkafa. Shinkafar ma 'yar gwamnati. Shi ma dama a wajen wasu daga cikin mutanen gari ya yi ƙarfin hali matsayinsa na mai gari ya karɓe. Don shi ko makiyayi ne zai wuce kiwo da dabbobin mutane, sai ya tsayar da shi ya zaɓi na zaɓa. Sai dai a faɗa wa mai kayan cewar mai gari ya ƙwace kuma babu yadda ya iya. Sai dai ya yi Allah ya isa ba tare da kowa ya ji ba. Biredi manyan sinƙi aka siyo guda 10. Lokacin Gwaggo tana ɗana ƙosan kwano 1.5. Haka ta gama ta kawo ɗakin da ya zama mallakin Laila ta ajiye a ƙatuwar roba. Kokon kuwa a botikin fenti babba yake. Bayan an jere komai Gwaggo ta durƙusa ta ce ranki ya daɗe an kammala. Kallon Gwaggo ta yi a yatsune. Ta muskuta da ƙyar ta tashi ta sauko daga gadon ƙarfen da zuwa yanzu ya lanƙwashe. Ya wani mogade saboda nauyin da ta masa ga nauyin Nasiru. Tunda ta zauna ta saka kofin silba babba a cikin botikin kokon ta ciko. Ta ajiye ta buɗe biredin da yake da masifar girma amma ta raba shi gida uku. Ta kwaso ƙosai ta haɗa da biredin, ta ɗauki biredi curi ɗayan da ta raba a uku ta saka ƙosan ta tura shi duka a baki. Tauna ɗaya biyu sai kawai Gwaggo ta ga ta ɗago kofin ta kai ta shanye. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Gwaggo ta faɗa a ranta ganin yadda Laila take cin abincin kamar wadda take zubarwa a ƙasa. Sai da ta ci ta ƙoshi don kokon ta shanye saura kaɗan ta ɗauki filet ta tsakuri ƙosan ta ɗora biredin guda ɗaya. Ta kwalfi koko cikin kofin silba ta miƙa wa Gwaggo ta ce, ɗauki gashi nan ki ɓace min a gani ku je ku raba ku karya. To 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 ta faɗa tana rawan murya ta ɗauka ta fita ɗakin. Haba Ramma, ya za ki ɗauko wannan ɗan abincin kamar wanda za a ba wa ɗan kwikwiyo? Haka kawai kina ganin basamudiyan matan nan tana neman karya mini tattalin arziki za ta talauta ni? Ta nakasta mini dukiya? Amma a maimakon ki ɗauko abincin a daro yadda za mu ci mu ƙoshi in ɗan huce takaici. Shi ne za ki ɗauko abu kamar wanda kika roƙo. Ita kuma da babu biyar ɗinta a ciki kika tura mata duka. Mai gari ya faɗa lokacin da Gwaggo ta shigo ta ijiye abin da Laila ta ba su. Ni fa ba ni na ɗauko ba, ita ta bani kuma wallahi gaba ɗaya komai ya zama saura. Don ta cinye kuma ina ga ɗanta da yake ta faman bacci ta ijiyewa. Kai dai ka ga yadda take haɗiyar abu kamar walƙiya? Amma in za ka je ka faɗa mana ta ƙaro mana, ga hanya shawara ta rage ga mai shiga rijiya. In kin ganni a lahira kai na aka yi. Ya faɗa wasu hawaye suka sunnano masa ya sanya hannu ya goge. Yana tuna cewa zaluncin da yake yi ne abin ya dawo kansa. Wato ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiya. Haba tsoho, ai kawai ka ba da kai bori ya hau. Don Hausawa sun ce faɗan da ya fi ƙarfinka kamar yadda shi wasa. Salele ya faɗa cikin muryar gagara. Gaskiya ne Salele, ai dama faɗa da mahaukacin kare sai wawa. Amma dai na san duniya rawar 'yan mata ce kuma ta fi bagaruwa iya jima. Cewar mai gari yana jan hanci. Haka Gwaggo ta kasa kowa ya ɗauka. Su duka suna aika wa Taju harara. Don sun san shi ne silar jefa su a masifar da suka tsinci kansu a ciki. Mai gari lamushewa ya yi ba tare da ya ƙoshi ba sai muzure yake yana aika wa Gwaggo harara. Ba ni na karzo man bara taya aka bani, ta faɗa tana taɓe baki. Oho, ni kam sai dai in ce Allah ya mini sakayya.
Ni da na samu sabon malmarar tuwon hatsi in ci in ƙoshi. Amma a haɗa ni da ƙwayar ƙosai guda 5 da gutsiren biredi. Sai wani koko a ƙaramin kofi kamar wanda za a ba ɗan yaye. Ya faɗa yana miƙa ƙafa ya dungure kofin kokon da ya shanye tsabar haushi. Ba ni kofin nan kar ka fasa mini ka taƙaice ni. Ai ta mini daidai wallahi, abin da yau wajen kwanan mu 4 rabon da a tuƙa tuwon ma a gida. Ga hatsin nan amma ba za a ɗauka ba, jiya ma sai wake ka bayar aka yi alala muka ci rana da dare. Kowa ya kwanta yana sakin iska, a ƙarshe ta saka mana ciki. Muka riƙa tsiran zuwa bayi, Gwaggo ta faɗa tana tashi ta ɗauki kayan ta fita. Wai mai gari ƙoshi ne baka yi ba? Taji ya faɗa yana ƙunshe dariyarsa. Ubanka ne ban yi ba. Na ce ubanka ne ban yi ba. Mai gari da ya harzuka ganin Taji ne ya ja musu komai ya faɗa kamar ya hau Taji da duka. Shi dai Salele bai ƙara magana ba, don shi gaba ɗaya bayan rashin ƙoshi ma har da takurar takunkumin da Laila ta saka musu na rashin fita ko nan da can. Tana fitowa ta samu Nasiru ya cinye sauran abincin da Laila ta rage masa. Sai botikin kokon hatta ƙosan ko ɗaya babu, biredin ma sai ledojin kawai. Mamaki duk ya cika Gwaggo. Ita dama a tunaninta idan ta zo kwashe kayan ta samu ragowa, sai gashi duk sun cinye. Kashi zan yi, Gwaggo ta tsinkaye muryar Nasiru yana faɗa wa Laila. Ramma, Laila ta ƙwala mata kira. Ni Ramma na game da gamona. Dama an ci gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Ta faɗa a zuciyarta ta taho da sauri har tana neman tuntuɓe. Zai yi kashi ki ɗora shi a fo. Fo fa ranki ya daɗe. Gwaggo ta faɗa tana jimanta al'amarin da ta san dai babu wani fo da zai yi daidai da mazaunan Nasiru. Kar ki kai shi ki zauna neman magana, idan ya saki kashin nan a wando kafin ki wanke sai kin yi amai 7. Ai kafin Laila ta ƙarasa Gwaggo ta saɓi Nasiru. Da ƙyar ma ta ɗauke shi saboda yadda ya ƙara nauyin caccakar abincin da ya yi. Haka suka fito ta nufi hanyar bayi da shi. Ɗaya daga cikin roban wankan su ta ɗauko ta kalli bahon wankan ta kalli mazaunin Nasiru ta jijjiga kai. Wallahi wannan mazaunan naka masu kama da an hura balan-balan. Babu inda zai ɗauke su sai dai robar wanka. Sai dai a mayar maka da ita fo ɗinka kake kashin a ciki. Tunda duk girman nan da kai girman biredi ne ko shadda ba za ka iya hawa ba. Ta faɗa a ranta tana ɗora shi, amma abin takaici da mamaki. Sai da robar ta tsage daga bakin. Saboda bakin robar ma ya masa kaɗan haka ya jibga kashin. Gwaggo sai jefar da bahon wankan ta yi. Don ba zai amfani ba. Haba, ni wallahi na gaji, ina dalili ina ɗan mafari. Haka kawai mata ta zo za ta ɓalɓata mini dukiya. Ta karya mini tattalin arziki, mai gari ya faɗa yana kumfar baki sai wani muzure yake yana faɗa. A kan Laila ta saka dillalai sun zo sun sayi ɗaya daga cikin gonakansa, wanda shi ma asali ba tashi ba ce, ƙwace ya yi a matsayinsa na mai gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada. To ga wani ingantaccen magani na wanke dattin mara, sannan kuma ya kori toilet infection, wato sanyin mara wanda kuka fi sani da ciwon sanyi. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa kamar su gurɓacewar al'ada, rashin ni'ima, ɗaukewar ni'ima, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, tsatstsagewar gaba, fitar farin ruwa, rashin haihuwa, jin zafi a lokacin saduwa, ɗaukewar ni'ima a lokacin saduwa, buɗewar gaba, tusar gaba wato ki dinga jin iska tana fita daga gabanki, bushewar gaba, rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa, rashin gamsuwa a lokacin kwanciyar aure. Domin idan har mace tana fama da ciwon sanyi, ba za ta taɓa sha'awar wani ɗa namiji ba. Sannan kuma idan har mijinta yana saduwa da ita, ba za ta taɓa jin daɗi ko gamsuwa ba. Sannan shi ma mijin naki ba zai taɓa jin daɗinki ko gamsuwa da ke ba. Wannan maganin sanyin sahihi ne kuma ingantacce ne wajen wanke dattin mara. Akwai masu fama da rikicewar al'ada ko kuma ɗaukewar al'adar ma gaba ɗaya. Duka za su iya amfani da wannan ingantaccen maganin. Sannan ga masu fama da rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin gamsuwa, duka za su iya amfani da wannan maganin. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86, shi ne 07045767686 ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 09031810624. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu a kan nambar wayarsa kamar haka: 07032494999, 070 32 49 49 99. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas a kan nambar wayarsa kamar haka: 070 63 33 33 60, wato 07063333360. Sannan kuma kayayyakinmu ba a samunsu a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye. Na gode.